A shari'a, yadda ake shiga goma na biyu ya fi goma na farko daraja. Goma na uku ya fi goma na biyu daraja. Duk lokacin da aiki ya zo ƙarshe ya fi na farko daraja. Shi yasa ake cewa innamal a'malu bil khawatim. Aiki ana kallonsa da sunan shi aiki ne da abin da aka ƙare da shi, ba da abin da aka soma da shi ba. Don haka ashe da lokacin da azumi ke tafiya, ana son mutum ya gane lokacin darajan ya ƙaru, tsadan ya ƙaru. Ba kowa ke cimma wannan ba sai mai haƙuri. Shi ne zai kai ga roma. Saka wanda ya sare daga farko to bai cimma alheran ba. Dole ne ya dage fiye da abin da ya na farko, goma farko. In ya zo goma na uku, dole ya dage fiye da abin da ya yi a goma na biyu. To yin haka shine shari'a. Shi na Bahaushe ai kusan lalata komai ne. Mun ga ce goma na wuya, kaga ba zai bai jin daɗi shi kenan. Ibada kuma ba a son a ce wuya ake. Ana son ibada ne da nishaɗi. In ya ce goma na ɗokin sallah, mai ma'ana ya nuna cewa ba ruwan shi da ibadar wannan lokaci sai hidiman shirye-shiryen sallah. Wannan kaga ya ɓata zance ne. Sallan da aka sa su yi zai zama kamar mutumin da ke soma iya gudu ne, na yana gudun tirenin, ya ɗan taka, ya ɗan tafi wuri kaɗan kaza. To kaga gobe zai ƙara yawan tafiya. In ya ƙara yi sosai zai ƙara, jibi zai ƙara yawan tafiya. To haka ake so fahimta. Ma'ana yanzu kamar sun soma ɗan tafiya ne a gujin sannu-sannu goma farko. To sun saba da gudun yanzu, sai su ƙara yawan gudun da suka yi a gudun baya. Don haka nan ne ga mai koyon abu yake yi. Mai ma'ana sallolin da suke yi a jiya, daman jikinsu ya yi sanyi ba su iya ba. To in sun kwana 10 suna ɗan yi, to yanzu za su iya ƙarawa da yawa. Karatun ƙur'aninsu yanzu za su iya ƙarawa. Kyautansu yanzu za su iya ƙarawa. Salatocinsu yanzu za su iya ƙarawa. Halartar wajen tafsirinsu yanzu za su iya ƙarawa. Ibadansu za su iya ƙara. To wannan ƙarin, kaga wanda ya yi goma na farko ya zo goma na biyu ya ƙara warwarewa. In ya je goma na uku, warwarewan shafi na kowa.